Kasance da mu don ganin ya za ta kaya tsakanin likita da iyalan mai girma Matawalle. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan, da ware ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku danna like a wannan tasha tamu ta Hausa Media News. Likitan mai girma Matawalle likita ne wanda Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa, gaskiyarsa da kuma riƙon amanarsa, sannan kuma ya aminta da hankalinsa da iya aikinsa, kamar yadda shi likitan ya bayyana. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Sara tana ƙoƙarin yaudarar shi likitan ta hanyar cewa za ta bashi maƙudan kuɗi akan ya canza sakamako. Idan ya kasance Hajar ta tabbata ya ga Matawalle, to ya canza sakamakon, ya nuna cewa sakamakon ya nuna cewa ita Hajaran ba ya ga Matawalle ba ce kamar yadda Hajiya Saran ta nema. Sannan kuma ta masa alƙawarin za ta bashi kuɗi wanda zai shekara 10 yana ci ba tare da ya yi talauci ba. Yanzu dai a kashi na 48 mun tsaya a inda likita yake ƙoƙarin faɗan sakamako, inda ya ɗauko takarda kamar yadda mai girma Matawalle ya umarce shi da cewa ya karanto kowa ya ji. Inda likita ya nemi mai girma Matawalle da ya bashi sakamakon ya je gida ya duba, inda mai girma Matawalle ya ce a'a, gara a karanto kowa ya ji. Likita ya ɗauko takarda wadda sakamako yake jikinta, yana dube-dube, yana duba gefen nan da gefen nan, sannan kuma ya ɗaga kai ya duba Hajiya Sara wacce ta bashi umarnin cewa idan ya canza sakamako za ta bashi abin da zai shekara 10 yana ci ba tare da ya yi talauci ba. Inda ita kuma Hajiya Sara ta bi shi da murmushi, tana nuna masa cewa ya cika umarni, za ta cika masa alkawarinsa. Ta tabbata cewa Hajiya Sara mata ce la'ananniya, don za mu iya kiranta da wannan sunan, domin ta kasance mata ce mai cin amana da ha'inci ga mijinta, wanda ya yarda da ita, ya yarda da amanarta, ya yarda da hankalinta, ya yarda da nutsuwarta, sannan kuma yake girmama ta. Ta lalle akwai aiki ranar da Matawalle zai gano cewa Hajiya Sara zagon ƙasa take masa, tana so ta mallake dukiyarsa ne. Akwai kuma wadda za mu iya kiranta da bagidajiya. Eh, na ce bagidajiya. To in ba bagidajiya ba, kin san da cewa wannan matar fa ba mahaifiyarki bace wacce ta haife ki ta cikinki. Sannan kin san cewa wannan mata zagon ƙasa take muku daga ke har mahaifinki wato Alhaji Matawalle. Amma yake biye mata saboda son zuciyarki da son girma da son izza da kuma son a faɗe ki a ce ke ce. Kai, Ubangiji Allah kare mu daga irin wannan rayuwa ta son izza da son girma da rufewa ido da makanta. Dalilin son girma da son izza ya jawo za a kashe mahaifinki baki sani ba, za a ƙwace dukiyarsa, sannan ke ma a kashe ki, ko kuma a nakasta shi, ko a haukatar da shi, ko a talauta shi, a masa wannan a ƙwace kuɗinsa gaba ɗaya da dukiyar da ya tara. Shin ko kun san cewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle? Eh, na ce ɗa ga Matawalle. Domin mai girma Matawalle ya bayyana cewa shekarun baya da suka wuce sun haifi ɗa tare da wannan matar tasa, wato Baba Hajara, ba Hajiya Nafisa ba. Tun kafin ya auro Hajiya Nafisa sun haifi ɗa namiji, wato wa ga Hajara, ɗa ga mahaifiyar Hajara, inda mai girma Matawalle bayyana cewa wannan yaro ya ɓata tun yana ɗan ƙarami, an neme shi an rasa, kuma ba a san ina yake ba, ba a san wace duniya yake ba, ba a san me yake ci ba, ba a san me yake sha ba. Shin ya girma ko bai girma ba, yana raye ko ya mutu, mai arziki ne ko talaka, ya canza suna ko bai canza suna ba, duk ba a sani ba. Su dai sun tabbatar da cewa sun haifi ɗa namiji, sannan kuma ya ɓata, an neme shi an rasa sama da ƙasa. Wannan dalili ne nuna cewa kenan Hajiya Nafisa da Umar Hashim ba za su taɓa yin aure ba, sakamakon cewa Umar Hashim wane ga Hajiya Nafisa, sannan kuma wane ga Hajara. Wannan zai bayyana nan ba da jimawa ba, tsakanin kashi na 50 zuwa na 60. Wannan al'amari zai bayyana, kowa ya gani kuma kowa ya tabbatar. Duk yadda za a je a dawo, Umar Hashim ba zai guji Karima ba, zai aure ta kuma za su zauna kuma su haifi 'ya'ya. Sannan ita ma Nana za ta kasance mai makoma mai kyau, domin ita ma ta tuba, ta koma ga Allah, ta bar yawon titi da karuwanci da yawon tazubar, ta koma ga Allah, ta zub da makamanta, ta rungumi Ƙur'ani da hadisi, ta riƙi salatin Annabi da soyayyar ma'aiki, sannan kuma ta ɗauki hijabi, ta daina yawo tsirara, sannan ta sami aikin yi, ta daina yawon ballagazanci, kuma ta shiryu ta shiryar, domin ita ma ta shiryar da ƙawayenta wanda suka kasance karuwai da 'yan iska. A kashi na 49 sakamako ya bayyana, inda sakamako ya nuna cewa shin Hajara ya ce ga Matawalle ko a'a? Ku biyo mu inda za mu tabbatar muku da cewa Hajara ya ce ga Matawalle ko a'a. Kar ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, sannan ku danna like. Hakan ne zai ba mu damar kawo muku labarai da ɗumi su, musamman akan Izzar So, shiri mai farin jini mai dogon zango, shirin Umar Hashim da Hajiya Nafisa da Hajiya Sara, shirin mai girma Matawalle da MD da kuma PA da sauran ma'aikatan shirye-shirye.
Shirin Karima da Nana da Ma'aji da sauransu. Da sauran shirye-shirye, ku kasance da mu don samun ingantattu kuma sahihan labarai. Danna subscribe da ƙararrawa, sannan ku danna like. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. To, ita dai Hajiya Nafisa ta saduda, ta yadda cewa wannan yarinya fa ƙanwarta ce. Ta yadda cewa wannan yarinya ya ga Matawalle ce. Sannan ta yadda cewa wannan mata a matsayin mahaifiyarta take. Ta yadda cewa Hajara jininta ce, domin ta fahimci cewa halinta da halin Hajara suna kamanceceniya ta wata fuskar daban, sai dai ita Hajara ba ta da izza da girman kai da jiji da kai da nuna isa da san a yaba ta, sai dai tana kare mutuncinta, ba ta bari a rena ta. Ita kuma wayayya ce yar boko, ba ba gidajiya ba. Duk da cewa ita ma Hajiya Nafisa wayayya ce yar boko, ba ba gidajiya ba ce ba, sai dai kash tana da ƙarancin karatun addini, domin tana da izza da jiji da kai. Shi kuma duk wanda ya ilimin addini, to izza da jiji da kai ba nashi ba ne, domin addini duk ya haranta wa'innan. Girman kai yana ɗaya daga cikin laifukan da Allah baya so, izza kuma ta Allah kaɗai ce. Duk wanda yake ƙoƙarin ɗora kansa wannan sifa, to yana tare da wahala, domin yana dab da faɗawa ramin da ba zai taɓa fitowa ba. In dai ba ya tuba ba ya koma ga Allah. Izza ta Allah kaɗai ce, babu wanda yake da izza. Wannan haka yake, babu ƙari babu ragi. Sannan Umar Hashim ya sha faɗin haka shi ma a cikin fim ɗin. Idan kuka duba a wannan shiri na Izzar So, mai girma Matawalle bai kasance mutum ne mai izza ba, domin ya kasance shi mutum ne mai sauƙin kai, mai san addini. Duk da ya kasance shi mutum ne mai kare mutuncinsa, mai riƙe girmansa, wanda baya so a rena shi. Wannan kuma ba izza ba ne ba, wannan kare mutuncin kai ne. Domin ko mutane suna yaban shi da cewa shi mutum ne mai riƙon addini, sannan mai son kyauta, mai girmama mutane, mai ba wa kowa haƙƙinsa, mai ɗaukan abin da ya dace ya sa inda ya dace, mai girma Matawalle kenan. To shi wannan likita wanda aka aminta da shi, tabbas in ya ci amana irin wannan mutane ba zai taɓa zama da duniya lafiya ba. Domin duk abin da Hajiya Sara za ta bashi, wallahi ba zai taɓa jin daɗin rayuwa da shi ba. Ko da ko ya kai cikin duniyan nan baki ɗaya. Jama'a, mu kyautata niyyar mu, domin rayuwa ba tabbas. Lallai kuwa in wannan likita ya ci amanar mai girma Matawalle, yana ruwa a bakin kada, domin ina jiya masa yanda rayuwa za ta kasance da shi. Masu sauraro, kun san ku irin wannan mutane ya sunansu? To sunansa maha'inta, kuma ba za su taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Suna cikin ƙalubale da tsiyataku da rashin kwanciyar hankali da rashin wadatar zuci. Sannan kuma irinsu ba za su taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Sannan duk maha'inci ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma ina da yaƙini Hajiya Sara za ta ci amanar wannan likita ne, domin ba za ta bashi wannan maƙudan kuɗin ba kamar yadda ta faɗa. Za ta ci amanarsa ne kamar yadda ta ci amanar mai girma Matawalle. Amma tir da irin wannan rayuwa ta su Hajiya Nafisa. Yanzu ka duba irin wannan kuɗi wanda Hajiya Nafisa ta tanada, da har za ta iya ɗaukan kuɗi ta ba wa wani wanda zai dinga cin su shekara 10 ba tare da ya yi talauci ba. Kina da irin wannan kuɗi da dukiya da jin daɗi, amma har kike hangen na gaba. Saboda kin ga Allah ya masa wadata fiye da naki, sannan kuma mijinki ne. Sannan kuma mijinki ne kullum yana tare da ke, amma kine masa zagon ƙasa bai sani ba. Tab, lalle kam akwai kallo a cikin wannan rayuwa ta ha'inci da rashin amana. Ga kuma rayuwar karanta da rashin nuna kishin kai wadda Hajiya Nafisa take yi, wadda za mu iya kiranta da wawuya, wadda bata san 'yancin kanta ba, bata san kishin gidansu ba, bata san kishin mahaifinta ba. Umar Hashim ya bayyana mata cewa wannan mata macuciya ce, amma ita idan ta rufe, ba abin da take tunani illa izza da nuna isa da san a yaba ta da san a girmama ta da san a nuna cewa ita wata ce, sannan kuma ga san nuna isa. Amma wani lokaci ana yi mata uzuri da cewa yarinya ce bata gama mallakar hankalin kanta ba. Da za ta yi hankali ta koma rayuwa irin ta Karima, ko kuma ta tuba ta koma rayuwa irin ta Nana, da ta kyauta wa kanta. Amma kai ba za ta yi ba sakamakon izza da nuna isa da jiji da kai sun rufe mata ido. Allah ka kiyashe mu da irin wannan rayuwa. Shi kuma likitan Matawalle, Allah sa ya riƙe alƙawari kamar yadda mai girma Matawalle ya riƙe masa alƙawari, domin mai girma Matawalle ya yarda da shi, ya yarda da amanarsa, ya yarda da riƙon alƙawarinsa. Allah ya sa kar ya watsa masa ƙasa a ido. Allah ya sa ya mayar da alkhairi da alkhairi, kar ya mayar da sharri. Sannan shi kuma mai girma Matawalle, Allah ya ƙara kare shi daga sharrin masu sharri kamar irin su Hajiya Sara da sauran makusantansa wanda suke masa zagon ƙasa. Allah ya sa ya tabbata cewa Umar Hashim ɗansa ne na cikinsa nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma Allah ya sa Hajara ta kasance ‘yarsa ta cikinsa. Kaga kenan Umar Hashim sai ya koma ya auri Karima, wacce ita ce zaɓin ransa.
Ita kuma Hajiya Sara ba za mu daina faɗa mata ba, Allah sa ta gane gaskiya, ta daina zagon ƙasa ga mijinta wanda ya aminta da ita. Ta dawo hanyar Allah, ta daina bin hanyar sheɗan, ta daina bin bokaye da malaman duba. Ta natsu ta zama mutuniyar kirki a bar alfahari ga kowa. Allah ya shirye duk sauran maha'inta da maciya amanar shirin izzarsu da kuma na fili da na zahiri baki ɗaya. Shi kuma Umar Hashim Allah ya tabbatar da shi akan gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Allah ya kare shi daga sharrin wanda suke so su janyo shi su koma sharri, ya koma shi ma maci amana. Allah ya kare shi daga wannan sharrin su Jibrin da sharrin sauran kowa da kowa. Allah kare musulmi da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya na faɗin duniya baki ɗaya. Amin summa amin. Likitan mai girman Matawalle likita ne wanda Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa, gaskiyarsa da kuma riƙon amanarsa. Sannan kuma ya aminta da hankalinsa da iya aikinsa. Kamar yadda shi likitan ya bayyana. A ɗaya ɓangaren kuma Hajiya Sara tana ƙoƙarin yaudarar shi likitan ta hanyar cewa za ta bashi maƙudan kuɗi akan ya canza sakamako. Idan ya kasance Hajar ta tabbata ya ga Matawalle, to ya canza sakamakon, ya nuna cewa sakamakon ya nuna cewa ita Hajaran ba ya ga Matawalle ba ce kamar yadda Hajiya Saran ta nema. Sannan kuma ta masa alƙawarin za ta bashi kuɗi wanda zai shekara 10 yana ci ba tare da ya yi talauci ba. Yanzu dai a kashi na 48 mun tsaya a inda likita yake ƙoƙarin faɗan sakamako, inda ya ɗauko takarda kamar yadda mai girma Matawalle ya umarce shi da cewa ya karanto kowa ya ji. Inda likita ya nemi mai girma Matawalle da ya bashi sakamakon ya je gida ya duba, inda mai girma Matawalle ya ce a'a, gar a karanto kowa ya ji. Likita ya ɗauko takarda wadda sakamako yake jikinta, yana dube-dube, yana duba gefen nan da gefen nan, sannan kuma ya ɗaga kai ya duba Hajiya Sara wacce ta bashi umarnin cewa idan ya canza sakamako za ta bashi abin da zai shekara 10 yana ci ba tare da ya yi talauci ba. Inda ita kuma Hajiya Sara ta bi shi da murmushi, tana nuna masa cewa ya cika umarni za ta cika masa alkawarinsa. Ta tabbata cewa Hajiya Sara mata ce la'ananniya, don za mu iya kiranta da wannan sunan, domin ta kasance mata ce mai cin amana da ha'inci ga mijinta wanda ya yarda da ita, ya yarda da amanarta, ya yarda da hankalinta, ya yarda da natsuwarta, sannan kuma yake girmama ta. Ta lalle akwai aiki ranar da Matawalle zai gano cewa Hajiya Sara zagon ƙasa take masa, tana so ta mallake dukiyarsa ne. Akwai kuma wadda za mu iya kiranta da bagidajiya. Eh, na ce bagidajiya. To in ba bagidajiya ba, kin san da cewa wannan matar fa ba mahaifiyarki bace wacce ta haife ki ta cikinki. Sannan kin san cewa wannan mata zagon ƙasa take muku daga ke har mahaifinki wato Alhaji Matawalle. Amma kike biye mata saboda son zuciyarki da son girma da son izza da kuma son a faɗe ki a ce ke ce. Kai Ubangiji Allah kare mu daga irin wannan rayuwa ta son izza da son girma da rufewa ido da makanta. Dalilin son girma da son izza ya jawo za a kashe mahaifinki baki sani ba, za a ƙwace dukiyarsa, sannan ke ma a kashe ki, ko kuma a nakasta shi, ko a haukatar da shi, ko a talauta shi, a masa 419 a ƙwace kuɗinsa gaba ɗaya da dukiyar da ya tara. Shin ko kun san cewa Umar Hashim ɗa ne ga Matawalle? Eh, na ce ɗa ga Matawalle. Domin mai girma Matawalle ya bayyana cewa shekarun baya da suka wuce sun haifi ɗa tare da wannan matar tasa wato Baba Hajara, ba Hajiya Nafisa ba. Tun kafin ya auro Hajiya Nafisa sun haifi ɗa namiji wato wa ga Hajara, ɗa ga mahaifiyar Hajara, inda mai girma Matawalle ya bayyana cewa wannan yaro ya ɓata tun yana ɗan ƙarami, an neme shi an rasa, kuma ba a san ina yake ba, ba a san wace duniya yake ba, ba a san me yake ci ba, ba a san me yake sha ba. Shin ya girma ko bai girma ba, yana raye ko ya mutu, mai arziki ne ko talaka, ya canza suna ko bai canza suna ba, duk ba a sani ba. Su dai sun tabbatar da cewa sun haifi ɗa namiji sannan kuma ya ɓata, an neme shi an rasa sama da ƙasa. Wannan dalili ne nuna cewa kenan Hajiya Nafisa da Umar Hashim ba za su taɓa yin aure ba, sakamakon cewa Umar Hashim wane ga Hajiya Nafisa sannan kuma wane ga Hajara. Wannan zai bayyana nan ba da jimawa ba, tsakanin kashi na 50 zuwa na 60. Wannan al'amari zai bayyana, kowa ya gani kuma kowa ya tabbatar. Duk yadda za a je a dawo, Umar Hashim ba zai guji Karima ba, zai aure ta kuma za su zauna kuma su haifi 'ya'ya. Sannan ita ma Nana za ta kasance mai makoma mai kyau, domin ita ma ta tuba ta koma ga Allah, ta bar yawon titi da karuwanci da yawon tazubar. Ta koma ga Allah, ta zub da makamanta, ta rungumi Ƙur'ani da hadisi, ta riƙi salatin Annabi da soyayyar ma'aiki, sannan kuma ta ɗauki hijabi, ta daina yawo tsirara, sannan ta sami aikin yi, ta daina yawon ballagazanci, kuma ta shiryu ta shiryar, domin ita ma ta shiryar da ƙawayenta wanda suka kasance karuwai da 'yan iska. A kashi na 49 sakamako ya bayyana, inda sakamako ya nuna cewa Shin Hajara ya ce ga Matawalle ko a'a? Ku biyo mu inda za mu tabbatar muku da cewa Hajara ya ce ga Matawalle ko a'a. Kar ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, sannan ku danna like. Hakan ne zai ba mu damar kawo muku labarai da ɗumi su, musamman akan Izzar So, shiri mai farin jini mai dogon zango, shirin Umar Hashim da Hajiya Nafisa da Hajiya Sara, shirin Mai Girma Matawalle da MD da kuma PA da sauran ma'aikatan shirye-shirye, shirin Karima da Nana da Ma'aji da sauransu. Da sauran shirye-shirye. Ku kasance da mu don samun ingantattu kuma sahihan labarai. Danna subscribe da ƙararrawa, sannan ku danna like. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. To, ita dai Hajiya Nafisa ta saduda, ta yadda cewa wannan yarinya fa ƙanwarta ce. Ta yadda cewa wannan yarinya ya ga Matawalle ce. Sannan ta yadda cewa wannan mata a matsayin mahaifiyarta take. Ta yadda cewa Hajara jininta ce, domin ta fahimci cewa halinta da halin Hajara suna kamanceceniya ta wata fuskar daban, sai dai ita Hajara ba ta da izza da girman kai da jiji da kai da nuna isa da san a yaba ta, sai dai tana kare mutuncinta, ba ta bari a rena ta. Ita kuma wayayya ce yar boko, ba gidajiya ba. Duk da cewa ita ma Hajiya Nafisa wayayya ce yar boko, ba gidajiya ba ce ba, sai dai kash tana da ƙarancin karatun addini, domin tana da izza da jiji da kai. Shi kuma duk wanda ya ilimin addini, to izza da jiji da kai ba nashi ba ne, domin addini duk ya haranta wa'innan. Girman kai yana ɗaya daga cikin laifukan da Allah baya so, izza kuma ta Allah kaɗai ce. Duk wanda yake ƙoƙarin ɗora kansa wannan sifa, to yana tare da wahala, domin yana dab da faɗawa ramin da ba zai taɓa fitowa ba. In dai ba ya tuba ba ya koma ga Allah. Izza ta Allah kaɗai ce, babu wanda yake da izza. Wannan haka yake, babu ƙari babu ragi. Sannan Umar Hashim ya sha faɗin haka shi ma a cikin fim ɗin. Idan kuka duba a wannan shiri na Izzar So, Mai Girma Matawalle bai kasance mutum ne mai izza ba, domin ya kasance shi mutum ne mai sauƙin kai, mai san addini. Duk da ya kasance shi mutum ne mai kare mutuncinsa, mai riƙe girmansa, wanda baya so a rena shi. Wannan kuma ba izza ba ne ba, wannan kare mutuncin kai ne. Domin ko mutane suna yaban shi da cewa shi mutum ne mai riƙon addini, sannan mai son kyauta, mai girmama mutane, mai ba wa kowa haƙƙinsa, mai ɗaukan abin da ya dace ya sa inda ya dace, Mai Girma Matawalle kenan. To shi wannan likita wanda aka aminta da shi, tabbas in ya ci amana irin wannan mutane ba zai taɓa zama da duniya lafiya ba. Domin duk abin da Hajiya Sara za ta bashi, wallahi ba zai taɓa jin daɗin rayuwa da shi ba. Ko da ko ya kai cikin duniyan nan baki ɗaya. Jama'a, mu kyautata niyyar mu, domin rayuwa ba tabbas. Lallai kuwa in wannan likita ya ci amanar Mai Girma Matawalle, yana ruwa a bakin kada, domin ina jiya masa yanda rayuwa za ta kasance da shi. Masu sauraro, kun san ku irin wannan mutane ya sunansu? To sunansu maha'inta, kuma ba za su taɓa gamawa da duniya lafiya ba. Suna cikin ƙalubale da tsiyataku da rashin kwanciyar hankali da rashin wadatar zuci. Sannan kuma irinsu ba za su taɓa gama da duniya lafiya ba. Sannan duk maha'inci ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma ina da yaƙini Hajiya Sara za ta ci amanar wannan likita ne, domin ba za ta bashi wannan maƙudan kuɗin ba kamar yadda ta faɗa. Za ta ci amanarsa ne kamar yadda ta ci amanar Mai Girma Matawalle. Amma tir da irin wannan rayuwa ta su Hajiya Nafisa. Yanzu ka duba irin wannan kuɗi wanda Hajiya Nafisa ta tanada, da har za ta iya ɗaukan kuɗi ta ba wa wani wanda zai dinga cin su shekara 10 ba tare da ya yi talauci ba. Kina da irin wannan kuɗi da dukiya da jin daɗi, amma har kike hangen na gaba. Saboda kin ga Allah ya masa wadata fiye da naki, sannan kuma mijinki ne. Sannan kuma mijinki ne kullum yana tare da ke, amma kine masa zagon ƙasa bai sani ba. Tab, lalle kam akwai kallo a cikin wannan rayuwa ta ha'inci da rashin amana. Ga kuma rayuwar karanta da rashin nuna kishin kai wadda Hajiya Nafisa take yi, wadda za mu iya kiranta da wawuya, wadda bata san 'yancin kanta ba, bata san kishin gidansu ba, bata san kishin mahaifinta ba. Umar Hashim ya bayyana mata cewa wannan mata macuciya ce, amma ita idan ta rufe, ba abin da take tunani illa izza da nuna isa da san a yaba ta da san a girmama ta da san a nuna cewa ita wata ce, sannan kuma ga san nuna isa. Amma wani lokaci ana yi mata uzuri da cewa yarinya ce bata gama mallakar hankalin kanta ba. Da za ta yi hankali ta koma rayuwa irin ta Karima, ko kuma ta tuba ta koma rayuwa irin ta Nana, da ta kyauta wa kanta. Amma kash ba za ta yi ba sakamakon izza da nuna isa da jiji da kai sun rufe mata ido. Allah ka kiyashe mu da irin wannan rayuwa. Shi kuma likitan Matawalle, Allah sa ya riƙe alƙawari kamar yadda Mai Girma Matawalle ya riƙe masa alƙawari, domin Mai Girma Matawalle ya yarda da shi, ya yarda da amanarsa, ya yarda da riƙon alƙawarinsa. Allah ya sa kar ya watsa masa ƙasa a ido. Allah ya sa ya mayar da alkhairi da alkhairi.
Ka iya mayar da sharri. Sannan shi kuma mai girma Matawalle, Allah ya ƙara kare shi daga sharrin masu sharri kamar irin su Hajiya Sara da sauran makusantansa wanda suke masa zagon ƙasa. Allah ya sa ya tabbata cewa Umar Hashim ɗansa ne na cikinsa nan ba da daɗewa ba. Sannan kuma Allah ya sa Hajara ta kasance ‘'yarsa ta cikinsa. Kaga kenan Umar Hashim sai ya koma ya auri Karima, wacce ita ce zaɓin ransa. Ita kuma Hajiya Sara ba za mu daina faɗa mata ba, Allah sa ta gane gaskiya, ta daina zagon ƙasa ga mijinta wanda ya aminta da ita. Ta dawo hanyar Allah, ta daina bin hanyar shaiɗan, ta daina bin bokaye da malaman duba. Ta natsu ta zama mutuniyar kirki a bar alfahari ga kowa. Allah ya shirye duk sauran maha'inta da maciya amanar shirin Izzar So da kuma na fili da na zahiri baki ɗaya. Shi kuma Umar Hashim, Allah ya tabbatar da shi akan gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Allah ya kare shi daga sharrin wanda suke so su janyo shi su koma sharri, ya koma shi ma maci amana. Allah ya kare shi daga wannan sharrin su Jibrin da sharrin sauran kowa da kowa. Allah kare musulmi da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya na faɗin duniya baki ɗaya. Amin summa amin. Likitan mai girman Matawalle likita ne wanda Matawalle ya aminta da shi, ya aminta da amanarsa, gaskiyarsa da kuma riƙon amanarsa. Sannan kuma ya aminta da hankalinsa da iya aikinsa. Kamar